Bayyana ba. Don haka duk wanda ya zo ya ce maka annabi ya ce, sai ka karɓa. Misali jama'a, lokacin da aka samu Hausawa zage-zage da Zamfarawa da Sakkwatawa da Katsinawa suka rinka tafiya, malamai ne daga nan ƙasar Zazzau da Katsina da Zamfara da Sokoto suna tafiya ƙasar Ghana suna kai addinin Musulunci, amma sana'a suke, zage-zage da makamantansu, suna ɗinki, Katsinawa da sauransu suna kai kayayyakin kasuwa, ana kai goro, ana kai kaza, ana kai kaza. Sai suka haɗu da wasu ƙabilu a Ghana masu suna Asanti ko Ashanti, sai suna mu'amala da su. Waɗannan ƙabilu a wancan lokacin ba su shiga addinin Christianity ba ma, domin a wancan lokaci tun farko-farkon al'amari ne wanda Bature wannan wato tunanin shi bai riga ya yaɗu ya karɓu a ƙasashen Ghana ɗin ba ma. Don haka ko dai mutum yana maguzanci ko kuma ya shiga Musulunci. To waɗannan mutane da ke tafiya daga ƙasar Zazzau da Katsina da Sokoto da Zamfara sai suka zama banda kasuwanci kuma malamai ne, amma sai suka fara bayyana a malamai, a 'yan kasuwa. Don haka sai amana da kula da gaskiya sai ta bayyana daga gare su. Sai waɗannan ƙabilu sai suka rinka matsawa kusa da su. In yana da kuɗi ɗan ƙabila Ashanti sai ya ɗauka sai ya bawa Bahaushe ya ce gashi ka aje mini. In yana da wata amana sai ya ɗauka sai ba Bahaushe, ba wata rubuta takarda, don duk da ya zo tambaya za a bashi abin shi. To in ɗan uwan shi ya tambaye shi, a wane ina kaza ɗinka da na ga bana gani, sai ce ai na ba ɗan Allah ajiya. Saboda ba musulmi ba ne su, sun yadda akwai Allah, sai suka ɗauka waɗannan 'ya'yan Allah ne suka zo suka zauna da su, saboda mai Allah mai gaskiya ne, to ga wasu mutane masu gaskiya sun zo. Kar kai mamakin kalmar tunda ba musulmi ba ne. Ashahid, menene ya kai waɗannan mutane aka gaskata su har aka ce musu 'ya'yan Allah? Saboda mai? Saboda gaskiya, kuma ƙarya da cin amana bata bayyana ba. Da muka je muka yi hira da iyaye da kakanni Hausawa na Ghana waɗanda suka zauna afuwan Hausawa a ƙasar Makka shekara 100, shekara 200, sai suka ce da daga cikin garin Makka za a ɗoro wa Bahaushe dakon gwal, a ɗora mishi dakon gwal, zinare katan katan, a naɗo mishi ya kawo har shagunan da ke Ka'aba, ba a san shi ba, ya zo ya bayar a shagon a biya shi kuɗin dakon shi ya tafi. To me yasa aka samu irin wannan yardar? Shine cin amana da sata da rashin gaskiya ba su bayyana ba. Ko kun fahimta? To a irin wannan halin kaga kowa aka gani sai a amince mishi. A nan Zaria mu da iyayenmu suka zo a matsayin 'yanci rani, mun ga irin yadda suka samu karbuwa. Shine bako ne zai sauka 12n dare, amma duk inda ya kwankwasa ƙofa sai a buɗe mishi. 12n dare ya ce na zo cirani ne, sai a ce mishi to ga ɗaki ka kwana kafin gari ya waye. Ita matarka ta shigo ta kwana cikin mata. Kafin gari ya waye mai gidan ya yi tunanin ina zai samar mai ɗaki a gidan ko kuma a gidan makwabta, a marhabe shi. Saboda me? Saboda babu wani rashin gaskiya da ya bayyana. To me ya faru daga baya? Yanzu ba 12n dare ba, ƙarfe 5 na safiya ma ko ƙarfe 9 na safe sai mutum ya zo ya kwankwasa gidanka, sai kana leƙe-leƙe. Haka ne ko ba haka ba? Saboda rashin gaskiya da ya bayyana. Yanzu misali, rashin gaskiya da bai gama bayyana a ƙasar Maka ba, har yanzu aka kira sallah azhar ba sa rufe shago, in aka kira la'asar ba sa rufe shago, magariba da isha ba sa rufe shago, ba sa rufe shago in an kira sallah asuba. In har za ga sun rufe shago, sai lokacin da aka tashi sallar isha an gama kasuwanci kenan, 12 na dare zuwa asuba sai su rufe. In azumi da lokacin hajji ba sa rufewa, sai dai mutum ya ja labule sai ya sake. Amma a cikin shagon akwai kayan gwalagwalai da dukiyar da take ta miliyoyi. Me yasa? Saboda sata bata bayyana ba. Haka zamanin sahabbai, ƙarya bata bayyana ba, cin amana bata bayyana ba, yaudara da son zuciya bata bayyana ba. To sai zama sahabbai ba sa tambayar isnadi. Duk wanda ya gaya maka tun da ƙarya bata bayyana ba sai ka karɓa. Irin wannan ya faru a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana wani musulmi ne ɗan kasuwa ya tafi kasuwanci. Da ya je sai kuɗi suka ƙare mishi, ga kaya kuma sun sauka, yana so ya sari kaya, kuɗi sun ƙare, ga kaya masu araha. Sai kuma ga wani ɗan kasuwa shi kuma ga kuɗi amma bai ga kayan da zai siya ba. Wannan ga kaya ba kuɗi, wannan ga kuɗi ba irin kayan da yake so. Ba su taɓa sanin juna ba. Sai wancan ya ce wannan, bawan Allah, eh, na ga kuɗi a hannunka, ba za ka yi siyayya ba. Ya ce haka ne. Ya ce to ka ba mu kuɗin mana ni in yi siyayya. Ya ce to ai ban san ka ba, waye zai tsaya maka? Sai ya ce Allah. To.
Wane ne kafilinka, wane ne garanto in ka gudu baka dawo ba? Sai ce Allah. Sai ce tunda ka ce Allah, gashi. Yanzu kai za ka yi baya wannan ko a gaban Ka'aba ne? A gaban ɗakin Allah ɗin ka yarda wannan? Shine matsalar canzawa mutane suke, shine sai a canza musu. Da ya ɗauka ya bashi, bai san shi ba, ba yarjejeniya, ba shaida, ba rubuta takarda, ba lauya, ba wani abu. Ya je siyayya, ya tafi garinsu. Ya ce ranar kasuwa mu haɗu, zan baka kuɗinka. Da ranar kasuwa te, sai shi bawan Allah ya fito da kuɗin, ya zo ya tsaya a tashar jirgin ruwan garinsu. Sai zama babu jirgin ruwa wanda zai je kasuwar nan a wannan rana. Da ya rasa yadda zai, sai ya samo ice, sai ya faskara icen, sai ya shirya kuɗin a cikin icen, sai samu takarda, sai ya rubuta bayan gaisuwa: ga dukiyarka nan, ban samu ainihin tahowa ba saboda babu jirgin ruwa, amma kuma Allah da na karɓi amanar da sunan shi ya isar maka. Don haka sai saka wannan takarda, ya saka waɗannan kuɗi a cikin wannan ainihin ice, sai sa igiya, sai ya ɗaure, sai ya ɗaga, sai ya nuna wa Allah sama: ya Allah, da sunanka na karɓi amanan nan, ka ga uzurina, ya Allah, ka mayarwa da mai ita. Sai jefa ta a kogi, sai koma gida. Shi kuma wancan bawan Allah yana can yana ta salati: yanzu bawan Allah nan ya cinye min kuɗi, la ilaha illallah, duniya ta lalace. Allah fa ya ce yana ta mamaki. Manzo Allah ya ba da labari can, ya ce sai ya yanke tsammani, sai ya ce bari in juya in tafi gida, tunda ya ci amana ta da sunan Allah. Can sai ga ice na yawo a kan ruwa, sai ya ce to amma bari in ɗauki icen nan, ko dafa mana abinci a yi da shi a gida. Sai ɗauki icen nan daga cikin ruwa ya tafi, yana faskarawa sai ice ya dare, sai ga takarda da kuɗi, sai ya ce ashe amanar ce Allah ya isar. Wannan hadisi sahihi ne kamar yadda muka bayyana, gashi nan cikin Bukhari da Muslim. Huzaifatu ibn al-Yaman ya ce na taɓa samun kaina, yana faɗin ƙarshen rayuwarsu ne ta sahabbai, ya ce na taɓa samun kaina a lokacin da amana kowa na da ita, musulmi na da amana, Kirista na da amana, Bayahude na da amana. Musulmi imanin shi da Allah, Kirista imanin shi da Christianity, sannan Bayahude imanin shi da Yahudanci. Ya ce don haka ban damu ba, kowa zan iya ɗaukan amana in ba. Ya ce amma a yau sai wane da wane a cikin musulmin ma. Huzaifa yana magana ƙarshen rayuwarsu, me ya faru kenan. To abin da nake so ku gane jama'a, wannan magana da ya ce lam yakunu yas'aluna anil isnad, ba su kasance suna tambayar isnadi ba a da, cewa wa ya gaya maka. Amma falamma waqa'atil fitna, yayin da fitina ta faru, to wace fitina daga cikin waɗannan za mu zo, akwai babi na tafsirin wannan fitina ɗin. Fitinar farko da ta faru a musulunci ita ce maqtalu Uthman. Kisan Umar bai haifar da fitina ba. Don me ake nufi da fitina? Ita ce faɗa tsakanin musulmi da musulmi. Kisan Umar bai haifar da wannan ba, ba a yi faɗa tsakanin kowa da kowa. Amma kashe Usman shine ya ɓarke fitina tsakanin gwamnan Usman na ƙasar Sham, shine Muawiya, da sabon khalifan musulmi, shine Aliyu. Da wannan rikici ya faru, to sai zama ita ce fitinar farko. To wannan fitinar ta farko ita ta haifar da mugun tasiri, shine sai aka samu tabi'ai da yawa suna bin bayan Ali, aka samu tabi'ai da yawa suna bin bayan Muawiya. To sai ƙarya ta fara bayyana don goyon bayan wane. Wannan ƙarya da ta fara bayyana shine sai tambayar isnadi ta fito. Wannan ya ƙirƙiri hadisi ya faɗi falalar Aliyu, a halin hadisin ƙarya ne. Wannan ya ƙirƙiri hadisi ya faɗi falalar Muawiya, a halin ƙarya ne. Wannan ya ƙirƙiri hadisi cewa Annabi ya tsine wa Aliyu, a halin ƙarya ne. Wannan ya ƙirƙiri hadisi ya ce Annabi ya tsine wa Muawiya, a halin ƙarya ne. To da malamai suka ga haka a wannan lokacin, in ka zo ka ce Annabi ya ce, sai a ce man amman sammu lana rijalakum, ku faɗa mana suwaye malamanku, daga ina. Shine falamma waqa'atil fitna, yayin da fitina ta faru tsakanin Aliyu da Muawiya, qalu sammu lana rijalakum, sai suka rinka cewa to ku faɗa mana malamanku.